العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka a irin waɗannan kwanaki masu albarka masu matsayi a cikin wannan wata, ɗaya daga cikin watanni masu alfarma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance guda uku a jere, ya ware na cikon huɗu a gefe, shine watan Rajab wanda yake tsakanin Jumada da Sha'ban. Waɗannan na jere tun daga Zulqa'ada da Zulhijja da muke cikinsa da kuma Al-Muharram su ne watanni masu alfarma guda uku, da na cikon huɗu shine Rajab. Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama waɗannan watanni, kuma a wannan wata da muke ciki na watan Zulhijja, wata ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da darerakin da suke cikinsa, musamman dareraki na goman farko waɗanda muna cikinsu a yanzu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal fajr wa layalin ashar. Allah ya yi rantsuwa da alfijir kuma da dareraki guda 10, su ne dareraki na goman farko a wannan wata na Zulhijja. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya bayyana falala da matsayi na yininnukan da suke cikin waɗannan kwanaki guda 10. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisansa, ingantattun hadisai, cewa babu wasu kwanaki waɗanda ayyukan kirki suka fi soyuwa ga Allah fiye ga waɗannan kwanaki guda 10 na farko a cikin watan Zulhijja. Sannan a cikin wannan wata ne na Zulhijja ake yin aikin Arfa, tsayuwar Arfa kenan, rana wacce take mafi baƙin ciki, mafi damuwa, mafi shiga tasku ga shaidani, saboda ƙiyayyarsa ga Annabi Adam, ƙiyayyarsa ga 'ya'yan Annabi Adam, ƙiyayyarsa ga al'umman manzo Allah. A wannan wata ne, a irin waɗannan kwanaki ne guda 10 na farko ake wannan ibada ta Arfa. Kuma a cikin waɗannan kwanaki ne ake yin layya wacce take sunna ce ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kuma a cikin dai wannan watan ne ake samun ayyamun ma'adudat, ake samun ayyamun ma'alumat, wanda idan an tafi 11 ga wata zuwa 12 da 13, ana samun ayyamun ma'adudat, akwai kuma ayyamun ma'alumat, su kuma kafin waɗannan kwanaki. To saboda haka dai a cikin wannan kwanaki ne da kuma watan gaba ɗayansa ake samun irin waɗannan alkhairai da darajoji wanda ake so a shagalta wajen yawan ibada, zikiri, salatin annabi, karatun alkur'ani, azumi, ƙiyamun laili da dukkanin abubuwa na ibadoji, wato dare da rana kenan. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa manzan Allah nasara, nasarar da Allah ya alkawarta manzan Allah, Allah ya cika ko ya bashi nasara, kuma yana ci gaba da bashi nasara tun daga inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, inda Allah yake ga manzo Allah wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah zai ci gaba da baka nasara, buwayayyen nasara. To Allah ya baiwa manzo Allah nasara duniya da lahira, farko da ƙarshe. Allah bai yi irin manzon Allah ba. Babu wanda ya zo duniya ya ci nasara da abin da ya zo da shi na tsarin addini irin manzon Allah. Tun daga lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo da sallah, har yanzu kuma har gaban abada ila yawmil qiyamati, Ila yawmil qiyamati babu lokacin da muktarin sallar azhar zai yi kace a duniya ba a yi azhar ba, ba a yi fashi ba, tun daga ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga Isra'i da Mi'raji. Kullun sai an yi azhar, sai an yi la'asar, sai an yi magariba, sai an yi isha. Haka nan shi ma aikin haji, haka nan azumi. To babu wani mutum kwada zai zo da wani tsari wanda za a ce wannan tsarin ya ɗore dindindin irin na manzan Allah, saboda annabi ya fi kowa in ba Allah ba. Allah ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama nasara, haka nan a aikin haji, haka nan a alƙur'aninsa kullum, haka nan a salatinsa, haka nan a dukkanin sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ƴan uwa, muna godiya ga Allah a cikin wannan halka ta kyakkyawa abun koyi a cikin irin wannan wato kwanaki masu daraja masu alfarma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi darajoji da yawa na waɗannan yininnika, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗi dare rakin. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi wanda Imam Tirmidhi ya rawaita hadisin, Imam Bukhari ma ya rawaice shi, Abu Dawud ya rawaice shi, hadisi ne wanda aka karɓe shi daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya ƙara yarda gare su, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce, ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu wasu yininnika wanda ayyukan alkhairi suka fi soyuwa ga Allah fiye da irin waɗannan yininnika guda 10, wato wannan yininnika na cikin Zulhijja kenan. Sahabbai da suka ji wannan hadisi na Sayyidina Rasulullah sai suka ce, ya manzan Allah, yanzu duk darajar yaƙi da falalar yaƙi da matsayin yaƙi, idan mutum ya je yaƙi kuma mutum ya yi aikin alhairi a cikin waɗannan kwanaki, yanzu ayyukan kwanakin sun fi yaƙin? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko yaƙin ne ayyuka a cikin waɗannan yininnika guda 10 ya fi yaƙin. Kaɗai dai sai idan mutum ne ya fita fagen yaƙin, shi mutum ɗin ya fita da kansa kuma ya fita da dukiyarsa, ya je da dukiyar tasa da shi kansa babu wanda ya dawo, to wannan shine za a ce yayi daidai, aikinsa yayi daidai da wanda ya aiki a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Lallai waɗannan kwanaki guda 10 suna da daraja, suna da matsayi a gurin Allah. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani a cikin wannan hadisi wanda kamar yadda muka yi magana, Imam Bukhari ya fitar da shi, Abu Dawud ya fitar da shi, Imam Tirmidhi ya rawaita hadisin shi ma. Sannan ga wani hadisi nan wanda Abu Dawud ya rawaita da Imam Nasa'i da Imam Ahmad, wanda ɗaya daga cikin matayen manzon Allah daga cikin ummahatul mu'minina, an yi shakka a ruwayar wacce ce daga ciki, ko dai Sayyida Ummu Salama ko Sayyida Hafsa, amma ɗayansu daga ciki ta ce kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yasumu tis'a Dhulhijja wa yawma Ashura. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana azumtar goman nan ta Zulhijja, kuma yana azumtar wato ranar Ashura, wato yana azumtar tara. Abin da yasa aka ce tara, wato saboda ranar sallah, ma'ana ranar yanka, ba ranar azumi bace, sai dai wani takaitaccen azumi ake yi kafin a dawo daga idi. Idan an dawo daga idi, idan musamman mutum ya yi layya, an so ya ci daga cikin wani abu daga cikin layyarsa, ko da hanta ce ko makamancinta. To shi za aka ambaci kwanaki tara, saboda ranar ta 10 ɗin rana ce wacce ta idi ce. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana azumtar waɗannan kwanaki guda tara. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana azumtar Ashura. Ita ma Ashura tana cikin wata wanda zai kama nan gaba, watan Al-Muharram. Duk dai waɗannan watanni ne masu daraja, masu alfarma a gurin Allah. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaita da Imam Nasa'i da Imam Ahmad. Sannan ga wani hadisi nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, hadisi ne wanda aka karɓe shi daga Abu Huraira, shi ma hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya rawaice shi. Abi Huraira daga gare shi aka karɓi wannan hadisi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min ayyamin ahabba ila Allah ayyuta abada lahu fiha min ashri dhilhijja. Wato babu wasu kwanaki wanda suka fi soyuwa a bautawa Allah a cikin waɗannan kwanaki fiye da kwanaki 10 Zulhijja. Manzo Allah ya ce ya adilu siyamu kulli yawmin minha bi siyami sanatin wa qiyamu kulli lailatin minha bi qiyami Lailatul Qadr.
Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a wannan hadisin cewa qiyamul laili ta dare ɗaya, maganar dare, qiyamul laili wato ko azumi na rana ɗaya a wuni, azumi na rana ɗaya a wuni yayi daidai da azumin shekara guda matsayinsa. Waɗannan kwanaki da ake ciki, azumi wa ya adilu siyamu kulli yawmin, azumin kowace rana ɗaya daga cikin waɗannan kwanaki guda 10 yayi daidai da azumin shekara guda. Wa qiyami kulli lailatin, kuma wa qiyamu kulli lailatin, tsayawar kowane dare, wato ko da mutum na bila raka'a biyu yayi ya takaita misali, in ya so ya ƙara, in ya so ya ƙara, to tsayawar dare na kowane dare, tsayawa ɗaya ta yi daidai da matsayin tsayawar Lailatul Qadri. Lailatul Qadrin nan da Allah ya baiwa al'umman manzon Allah, saboda suna da ƙarancin shekaru, Allah ya ba su dare ɗaya wanda ya fi wata 1000, shekara 80 kenan da wani abu. To wannan Lailatul Qadr din, tsayawar dare a cikin waɗannan kwanaki 10 da ake ciki ta yi daidai da tsayawar Lailatul Qadri wanda ake rububin nan a cikin goman ƙarshe a Ramadan. Daren nan da aka saukar da Alƙur'ani, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr ɗin nan, to tsayawar dare a cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja, farkon Zulhijja, to daidai take da Lailatul Qadri, ji manzon Allah. Imam Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisi shi ma, ko da yake masanan hadisi sun ce yana da rauni hadisin, to amma shi hadisi mai rauni ya inganta. Malamai sun yi ittifaki cewa a iya aiki da hadisi raunananne a cikin ayyuka na falala, kamar yadda Imam Nawawi yake cewa wa qad ittafaqa ulama'u ala jawaz al-amal bil hadith ad-da'ifi. Malamai sun yi ittifaki halaccin aiki da raunanan hadisi fi fada'il al-a'mali, a cikin ayyuka na falala. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo wannan hadisi. Sannan a cikin waɗannan kwanaki ne guda 10 ɗin nan, a ciki akwai kuma azumin ranar Arfa, shi kuma na daban ne a cikin daban. Ko da mutum bai samu damar yin azumi 1 ga watan Zulhijja ba, 2 ga wata, zuwa ainihin wato a 9 ga wata, bai samu azumi zuwa 8 ga wata ba, to yana da kyau mutum ya azumin ranar 9 ga wata, ranar Arfa kenan, azumin ranar Arfa. Saboda shi ma hadisi ne na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wanda Imam Muslim ya rawaci hadisin, Abu Dawuda ya rawaci hadisin, Imam Tirmidhi ya samu hadisin, haka shi ma Imam Nasa'i. Hadisi ne daga Abi Qatada, an Abi Qatada radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallama qala: siyamu yawma Arafa inni ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce azumin ranar Arfa ni ina sa rai, ina fata. Shi ko sa ran manzon Allah ta haƙiƙi ne, ma haƙiƙi ce, wato ta haƙiƙi ne. Shi in kaji annabi ya ce ina sa rai, ina so Allah ya mun, to Allah ya yi masa. Yace ina sa rai, ma'ana yana tabbatar mana da cewa azumin ranar Arfa yana kankare zunubin da ya wuce a shekara da zunubin da zai zo a shekara ta gaba, matuƙar an nisanci kaba'ira. Wato wannan as-sagairu malamai suka fassara. Wato azumin ranar Arfa yana maganin zunuban bara da zunuban baɗi. Shine abin da wannan hadisi yake magana a kai, wanda Imam Muslim ya rawaci hadisi. Akwai daga cikin marawaita guda huɗu, Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi, wani hadisi suka fitar, kowannen su ya same shi. Shi hadisin daga Abdullahi dan Abbas ne, Allah ya kare yadda gare su. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a rana Arfa. Abin da yasa wannan hadisin, abin da yake nufi, shi azumin ranar Arfa duk da yana da falala, yana da matsayi, yana kankare zunubai na shekara da ta wuce da shekara da za ta zo. To amma idan mutum yana aikin hajji, yana filin Arfa, to shi ba zai yi wannan azumi ba. Saboda me? Saboda yana cikin tsewar aiki, tsewar Arfa, kuma shi matafiyi ne. Saboda haka shi wanda zai yi azumin ranar Arfa banda mai aiki a aikin hajji. Ko da yake shi ma Alhaji din in yayi bai saba wa Allah ba. Kamar yadda wannan hadisi ya nuna, a ranar Arfa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai sai suka dinga tunani, Shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana azumi ko a ranar Arfan nan ko baya azumi? To sahabbai suna ta wannan magana, sai Ummu Fadl, matar Abbasu baffan manzon Allah, sai ta ce to bari in aika wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wani abu na ci ko na sha. Shine ta aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nono, ta aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da nono. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi wannan nono sai ya sha, saboda ya nuna sahabbai a filin Arfa yake shi manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci abinci kenan, bai yi azumi ba a filin Arfa. To saboda haka shi wanda yake filin Arfa lallai wato azumin an so ya ajiye shi, ba zai yi ba shi wanda yake filin Arfa. Amma wanda bai je aikin haji ba shine wasiyamu yawma Arfa li ghairil haji. Zaka ji malaman fiqh suna magana akai azumin ranar Arfa ga wanda yake ba Alhaji ba. Wanda yake ba Alhaji ba to lalle an so ya azumin ranar Arfa. Wanda za mu zo magana Arfa ɗin nan, ita kanta Arfar bana Allah ya azurta mu, Allah ya azurta mu ranar Juma'a ta faɗo, wadda aikin hajjin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tsayuwarsa ta Arfa ranar Juma'a ce. Wannan huɗubar da ya ranar Juma'a ce. To alhamdulillah a wannan shekara wadda muke 1443 bayan hijirar manzan Allah ta faɗo mana a irin wannan rana, ranar Juma'a. Kaga al'amarin hajji da umara kenan ma gaba ɗaya. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan hadisi ya sha nono a filin Arfa, wadda Sayyida Ummu Fadl ta aiko masa da shi dan ya nuna cewa wanda yake filin Arfa ba sai ya yi wannan azumi ba. Ga wani hadisi wanda Imam Nasa'i ya rawace shi, Imam Tirmidhi ya rawace shi, an tambayi Abdullahi dan Umaru, wannan samari mai aiki da sunnar Manzon Allah, shine Abdullahi dan Umaru. Aka tambaye shi dangane da azumin ranar Arfa, sai aka ce yaya maganar falalar ranar Arfa ga wanda yake filin Arfa, shin zai yi azumi ko ko shi ba zai yi azumi ba? Abdullahi dan Umar ya ce to kun ji, ni ɗin nan na yi hajji tare da manzon Allah. Aikin da manzon Allah ya je na aikin hajji ranar Arfa da ni aka je, na yi aiki da na yi aikin hajji tare da manzon Allah a ranar Arfa, annabi bai yi azumi ba. Kuma bayan nan khalifar manzon Allah na farko Sayyidina Abubakar na yi aikin hajji da shi, na yi Arfa, amma shi ma na ga bai yi wannan azumi ba. Kai na yi Arfa da Sayyidina Umaru, shi ma bai yi azumin ba. Na yi Arfa da Sayyidina Usman, shi ma bai yi azumin ba. Ba wanda ya yi azumin ranar Arfa a cikinsu. Saboda haka ni ma ba zan yi wannan ainihin azumi ba, tunda su wusi ba, annabi bai yi ba, Sayyidina Abubakar bai yi ba, Sayyidina Umar bai yi ba, Sayyidina Usmanu bai yi ba. To ni ma ba zan yi azumi a filin Arfa ba, kuma ba zan je a yi ba. Amma ba hanawa ne ba, tun annabi hanawa yayi ba. Kaga wata tsayawa cak, wato wa ma atakum rasulu fa khuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Anan ne malamai suke cewa duk abin da zaka ji mutum yana da hukunci cewa annabi bai yi ba, annabi bai yi ba, malamai suke cewa ai annabi bai yi ba, wannan ba hujja bace, annabi ya hana. Eh, dangane da masu katsalandan a cikin abubuwa na ibada, annabi ya hana. Kaga a nan Abdullahi dan Umar cewa ni dai ba zan yi ba, amma wala anha anhu, ni ba zan hana, ban hana, ba zan ce ina hana ba, saboda annabi ba cewa ya hana ba, ya dai nuna ya sha nono ne, amma ba cewa kar ai ba. To wannan kenan. Saboda shi ai wato aiki sai ya yi daidai da sunnar Manzon Allah sannan ka canka. Idan aikinka ya saba wa lamarin manzon Allah to baka canka ba. To wannan maganar wato ranar Arfa kenan. Kamar yadda muka yi magana cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, bana a wannan shekara ta 1443 ranar Arfa ɗin ta zo ranar ainihin Juma'a, wanda ta yi daidai da ainihin irin ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi Arfa ɗin. Saboda a shekarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi fatahu Makka a shekara ta 8 da hijira, a shekara ta 8 da hijira, to Larabawa manzon Allah ya same su sun canza kwanakin watanni na hijira. Watannin hijira kamar yadda Alkur'ani ya magana watanni guda 12 ne. Shekaru wanda suke juyawa a cikin halitta shekaru ne kala biyu. Akwai sana kamariya, ita ce mai kwana 354. Akwai sana ashamsiyya, ita ce mai kwana 300 365. Kowace akwai ayyukan ibada da suke munasaba da ita, amma shekara ta musulunci wato ta kamariya ta fi gudu saboda kwanakinta sun fi ƙaranci. To Larabawa sai ya zamana aikin hajjinsu, tunda ita shekara kamariya kakan iya ganin kowace iriyar ibada ta zo cikin sanyi, ta zo cikin zafi, ta zo cikin damuna, ta zo cikin ɗari. To sai ya zamana sai aikin hajjinsu in ya zo lokacin da bai yi daidai da ɗabi'arsu ko wani aiki na ibada ba, sai su ɗanyi ajar su tura watan ya gaba, sai ce ai wata na gaba ne. Kaddara watan Zulhijja ya zo a lokacin yau ruwa gobe ruwa, su kuma ba sa son wato yin aiki cikin yau ruwa gobe ruwa, sai su tura su ce sai watan gaba. To wannan ta sa sai suka hargitsa lissafin gaba ɗaya. Shi wannan minwali da Allah ya ajiye sana kamariya da shamsiya hikimomi ne, duk abin da Allah ya hikima ce, da abin da mutum ya gane da abin da mutum bai gane ba. To su Laraba sai suka kawo jinkiri, wato inna man nasu Allah da Allah tabaraka wa ta'ala ke fara nan, wato jinkirin da suka yi sai suka baddala. To kana suna baddalawa kuma sai lissafin sai ya hargitse, sai lissafin sai ya hargitse, sai watan Zulhijja din ma ya bace. To da ya bace, idan irin wannan lissafi ya bace ba zai dawo daidai ba sai bayan shekara 25. Sai bayan shekara 25 Zulhijja za ta dawo a Zulhijja, ranar 9 ga wata za ta dawo a ranar 9 ga wata. To Larabawa sun hargitsa lissafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ya sami su cikin sun hargitsa lissafi. Amma a shekarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu fatahu Makka a shekara ta 8 da hijira, to sai zamana a wannan shekara wato bai yi aikin hajjin ba kuma bai turo a yi aikin hajjin ba. Amma a shekara ta 9 da hijira sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya turo Sayyidina Abubakar, ma'ana annabi ya wakilta Sayyidina Abubakar, sai ya zama na aikin hajjin ya faɗo a Zulqa'ada a shekara ta 9 da hijira. To da shekara ta zagayo, shekara ta 10 da hijiran manzon Allah, sai aikin hajjin ya dawo daidai wa daida yanda Allah ya tsara duniya din, yanda Allah ya halicci sama da ƙasa tun farkon lamari, to sai ya dawo daidai wa daida a shekarar zuwan manzon Allah. Kaga ya zo daidai kenan. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan Arfa yake huɗuba yake cewa inna zamana al-yawma qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda. Lallai zamani a yau ya juya, yau shekara 25 da kawo rikici da kuka kawo, yau shekara 25 zamani ya juyo daidai wa daida, kamar yanda yake, kamar ranar da Allah ya halicci sama da ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan a hadisi na Imam Bukhari, hadisi ne na 3197. Imam Muslim shi ma ya samu wannan hadisi na inna zamanar yawma qad istadara, hadisi na 3179 daidai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a shekarar da yayi wannan aikin haji, a lokacin Allah ya seta masa komai sallallahu alaihi wasallam. Kaji dan uwa. Saboda haka a irin waɗannan kwanaki, sadakoki, ziyarar malamai, taimaka marayu, yin azumi a wuninnukan, yin kiyamun laili da ayyuka na ibada, da kuma a dage da addu'a. Musamman alhazanmu muna roƙo ku dage da addu'a, musamman zaman lafiya a Najeriya da abubuwan da suka tinkaro mu, musamman da ma duk wanda ya wata ibada a dage da addu'a cikin abubuwan da za su zama mana alkhairi na duniyarmu da lahirarmu. Sannan akwai sunna ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ita ce sunnar layya. Layya ɗin nan sunna ce ta Sayyidina Rasulullah, amma ga wanda ya sami iko, kamar aikin hajji da yake ɗaya daga cikin arkanul Islami. Allah ta yi walillahi ala nasu hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Aikin hajji ma na farilla sai kana da iko. Saboda haka layya sai idan mutum yana da iko. Kada mutum ya kallafa wa kansa ba shi da iko ya yi dan ya fita kunyar ‘ya'yansa. A'a, ka yi dan Allah. Kada ka ce za ka yi layya dan fita kunyan matanka. A'a, ka yi dan Allah. Matuƙar in ka samu abin yi, ka yi ta dan Allah. Duk ibada ma ana so a yi ta dan Allah, a yi ta dan zatin Allah. In baka da dama ka haƙura. Daga cikin simfin kalar abin layya nan, daga cikin jinsin dabbobin ni'ima guda huɗu, Wato tumaki da awaki da kuma shanu da raƙuma, kowannensu an kasa su kaso uku. Akwai rago wanda yake ba fidiyayye ba, sannan fidiyayye, sannan tinkiya. Haka in an zo maganar bunsuru wanda yake ba fidiyayye ba, sannan fidiyayye, sannan akuya, sannan sai a shiga maganar saniya da abin da yake jinsin su, da kuma raƙuma da abin da yake jinsin su. Shekarun da suke kamawa a layya da rago sai ya kai shekara cikakkiya dindi, wala Allah in ya kai shekara wata 8 ma a iya yin layya da shi. Amma idan jinsin ɓangaren akuya ce, bunsuru, tabbas sai ya shekara guda ya faɗa shekara ta biyu, ko da da kwana ɗaya ne. Idan an zo maganar saniya, maganar da tafi inganci wanda ya cika shekara 3 ya shiga shekara ta huɗu, ko da yake akwai kauli a iya yi da saniya ya shekara 2 ko sa ɗan shekara 2. Shi raƙumi mafi inganci itiyadi wanda ya shiga shekara ta shida, ya cika shekara 5 dindi, ya shiga shekara ta shida idan maganar raƙuma ne. Wannan dai shine abin da yake a cikin abin da yake cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Allah ya ba mu albarka irin waɗannan kwanaki. Sannan idan mutum ya yi layya, ya halatta mutum ya ci daga ciki, ya halatta ya ba da sadaka, ya halatta ya ba da kyauta, ya halatta ya ajiye wani abu. Ba magana ya ajiye gaba ɗaya ba. Akwai malaman da suke ba da fatawa, wannan fatawa a yanzu in aka bai wasu zumbuli wannan fatawar to za su samu mafaka, cewa in ka yi layya in ka ajiye baka ba kowa ba ma ka cinye duka ta yi daidai. To wannan marowacin ya samu wannan fatawa sai zama na ya aiki da ita, kaga ba taimaka talakawa, musamman a irin lokacin da tattalin arzikin ƙasarmu na Najeriya ya yi ƙasa ƙwarai da gaske. Da yawa wasu za a samu damar wannan layya ba, a ba da sadaka don Allah, kuma kada abin ya zama biki ba ni in baka, kar ka zama ba ni in baka ko walbani walbaka, ko wani karatu na ɗan kama ko walbani walbaka walhanani wal ƙememe, wannan karatun ɗan kama ne kawai. Saboda haka sadaka ake bayarwa da kyauta da dukkanin ihsani. Saboda haka yan uwa za mu takaita saboda wannan lokaci namu, wato takaitaccen mintoci ne a cikin wannan gidan rediyo, amintaccen gidan rediyo. A madadin shugaban sashen shirye-shirye Usman Tijjani Abdulkadir da abokin aiki Aminu Yahaya Tudun Wada, ni Aminu Abubakar Mai Diwa ne Tudun Wada nake cewa mu tara da ku a wata harka ta kyakkyawa abun koyi. Kafin lokacin kwa iya taɓa ni akan lambar waya 070 36 23 27 21. Allah ya maimaita mana cikin irin waɗannan kwanaki masu daraja masu albarka. Allah ya ba mu ikon ibada a ciki da ikhlasi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.